Jihar Zamfara dai ta yi abin a zo a gani a fagen aiwatar da shirin nan na tada komaɗar tattalin arziki sanadiyyar cutar corona da aka fi sani da NG-CARES a turance, inda ta zo ta ɗaya a zagayen farko na tantancewa a dukkan faɗin ƙasar nan, kuma ta ɗaya daga bisani a arewa maso yamma. Wannan hoɓɓasa dai ita ce ta sa jihar ta samu kaso mafi tsoka na kuɗaɗe fiye da naira miliyan 5,200,000 don rabawa ga dangoga daban-daban na masu amfana da wannan shiri a jihar nan. Gwamna Dauda Lawal, wanda mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni ya wakilta, ya dai karɓi baƙuncin babban jami'in aiwatar da shirin na NG-CARES na ƙasa da 'yan tawagarsa a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau a wani ɓangare na matakin ƙarfafa wannan nasara. Ya ce gwamnatinsa ba za ta gajiya ba a fafutukar aiwatar da shirarruwa da ke da manufar kakkaɓe fatara da samar da ayyukan ci gaba a kowane lungu da saƙo na wannan jiha. Ya bayyana shirin NG-CARES a matsayin gagarumin shiri da ya matuƙar tasiri ga rayuwar dangoga daban-daban na al'ummar jihar Zamfara. Ya ce ko a baya-bayan nan an raba kuɗi ga kimanin mutane 44,000 da aka zaƙulo daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha a ƙarƙashin wannan shiri. Tun farko a jawabinsa, babban jami'in aiwatar da shirin NG-CARES na ƙasa, Dr. Abdulkarim Obaje, ya jinjina wa gwamnatin jihar Zamfara bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin ta yi zarra a aiwatar da ɓangarora daban-daban na wannan shiri a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, tare da yin kira ga mahukunta da su ƙara zage damtse don ɗorewar wannan nasara.
Nan duka mu mun shaida an ba wasu 150,000, an ba su 250,000, an ba su 750,000, wasu ma an ba su miliyan 5-5 domin su ƙara tattala a kasuwancinsu.
A lokacin da yake a jihar nan dai, babban jami'in aiwatar da shirin na NG-CARES na ƙasa da 'yan tawagarsa an shata za su gana da muhimman masu ruwa da tsaki a fagen aiwatar da shirin, yayin da jihar ta ce ta shirya tsaf don aiwatar da zagaye na gaba na wannan shiri. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.